Kufran bawahan. Abin da yasa ba za ku musu biyayya ba sai lokacin da kuka kafirci a fili ƙuruƙuru. To sannan ne ba a yarda ku musu biyayya ba. Duk abin da ya faru sai an masa biyayya. Wannan haka addinin Musulunci ya faɗa. Shugabannin addinin Musulunci ba za a yi musu bore ba. Sannan waɗanda suke faɗar kalmar zagi ko la'anta, ko kuma kowa ma in ka tsine masa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wannan tsino ko ba za ta faɗa a ƙasa ba. Allah ya tsine maka, ko Allah ya tsine wa wannan gwamnatin, ko Allah ya tsine wa wani abu nata, to wannan tsino fa ba za ta faɗa a ƙasa ba. Tafiya za ta yi tiryan tiryan tiryan. Idan ta je ta samu inda ya cancanta ne tsinuwar, to ta zauna. In ko ba ta samu wajen zama ba, to za ta dawo kanka, wallahi sai ka zama tsinanne. Tilas ne wannan. Abin da ake tafiya, muna tafiya ne da baya da baya. Mutumin da zai tsaya la'anci wannan gwamnatin, sai ka samu kuskure 999 a gidansa wanda bai sanya zai gyara shi ba, amma yana zagin gwamnati ko yana zagin Muhammadu Buhari, ko bai san ma me Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara, bai sani ba. Kamar yadda ɗan uwana yake faɗa yanzu dangane da tara dukiya, to in za mu tara dukiya, mu tara duk abin da za mu yi, amma mu sani Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya kwana biyu bai ci komai ba. Sayyidatuna Aisha matarsa radiyallahu ta'ala anha ita ce take shafa cikinsa da daddare don ya ji nauyi a jikinsa. Dan mu san cewar wannan duniyar da tarin fa da muke fa ba komai ba ne, aikin banza ne. Tana kuka tana cewa bi abi anta wa ummi ya Rasulullahi, na ba da fansar uwata da ubana a gare ka, ka roki Allah ya baka abin da zaka ci mana. Annabi sai ya ce mata, ya Aisha, wa mali lid duniya, ina ni ina duniya, hiya darun mala dara lahu, gida ne na mara gida, ita duniya gida ce ta mara gida. Man ya jama'a man la aqala lahu, yayi daidai da abin da ɗan uwana ya ba, wanda duk ike tara ta to ba shi da hankali. Kenan ba mu da hankali. To a yi dai mu gani. Your Excellency, na ce zan taƙaita, duk da akwai buƙatar a faɗi wasu magana, amma za a bari su ko zama na biyu za mu faɗi su kuma aimatul musulmi na abin da yake kansu. A za mu faɗi amatul musulmi na su kansu musulmin gaba ɗaya me yake kansu, don a ji kuma mu ji hanyoyin da za a ba gyara musu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka yi magana, mun haɗa wannan wurin ne domin mu samu mafita dangane da abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya a wannan ɓangare namu na arewacin ƙasar nan. Kamar yadda kuka sani, akwai manya-manyan jihohi a arewacin nan wanda yake sun riga sun ginu tun early 70s, suna da kamfaninnika muhimmai wayanda kuma daga kudanci ma zuwa ake ana moran mu. Dan zan iya tunawa a nan 'yan shekarun baya 20 zuwa 20 da na yi imanin cewa akwai kamfaninnika kafin dawowar wannan siyasa ta 1999 wanda suna gudanar da ayyukansu, kuma aƙalla akwai kamfanin da a nan arewa yana da mutum mai sunan mutum, mutum 14,000. Wayannan kamfaninnika suna gudanar da harkokinsu ba tare da wani tsaiko ba, tun kuma a early 70 suke harkokinsu. Amma a wannan ƙadamin da aka shigo na siyasa kuma, maimakon abin ya gaba, sai abin ya dawo kuma yana yin baya. Wanda zan iya tunawa a 90s za ka ga cewa ma'aikacin gwamnatin jiha albashinsa bai kai na ma'aikacin gwamnatin, what do you call it, ma'aikacin gwamnatin jiha ba, saboda ma'aikacin kamfani albashinsa ya ninka na ma'aikacin gwamnati. In ka ce ka zo ka yi aikin gwamnatin jiha, za a ce ma me a ciki, albashinsa bai kai na ma'aikacin kamfani ba. Amma yanzu saboda an riga an durƙushe kamfaninnikan, ana sane aka kashe kamfaninnikan. Domin me? Domin wani biyan buƙata. Sai kuma a taru wai mun zo muna baza babbar riga, ka kira mutum sanata, honorable, ka zo gidansa ka zauna tun safe, kowa sai ya gama ganin ka ƙofar gidansa, ka zo maula.
Sannan ya fito ya ce, "Kai haƙuri da Allah, ka dawo gobe." Sai kai kwana 3 kana zuwa sannan a baka na ragon suna ko ₦5,000. Kowa ya gama ganin ka a garin nan. Na ce amma da kamfanin nukan nan in kana aiki a su, private hospital suke biya maka larura ka na shekara, na wata ɗaya zuwa shekara ɗaya. In kana larura, kamfani ne ke ɗaukar ɗawainiya. Menene dalilin da yasa ba za a je a ga menene matsalar wayannan kamfanin ba a dawo da su? Wanda ni na san matsalolinsu saboda ni a mai unionist, I'm once a comrade. Saboda haka matsalolinsu shine wuta, ruwa, black oil. Menene ba zai sa gwamnati ta mai da mahimmanci na jihohi ko haɗa hannu ne a yi ba, a zo a tabbatar an samo wa kamfanin wuta? Bari an ba da misali. Wannan tabarmar ledar da ake yi, duk Najeriya babu inda ake sai da zaren tabarmar leda wannan polyester 24 by 3 polyester sai a Kano. Duk wani kamfanin tabarma da ka sani, na maka ittifa'in cewa a Kano ake zuwa ake sayan wannan tabarma. Universal Spinners ne kawai suke sai da wannan zaren. Yau ko sai dai ka je waje ka sai zaren da zaka sa a cikin tabarmar leda wannan farar. Yau babu wannan kamfanin, babu wannan harka, babu wannan mu'amala. Idan kana neman offer yanzu, sai ka tashi ka miƙe ka sai, in fact, kafin ka tabbatar ka samu aiki ma, ba ma dogon kafa ba, in ma da dogon hannu ne, sai ka yi kafin ka samu aiki. Wannan ɗan kaɗan na taɓo maka ɓangaren wannan. Na dawo kan shugabannin kamfanin. A kamfani ɗaya za ka je ka tadda ƙwara guda huɗu, ƙwara biyar, za ka tadda, sorry, za ka tadda India huɗu, Chinese uku ko Chinese biyu. Ko in ka haɗa a wannan ƙadamin, Kano tana da ƙwarori da indiyoyi over 5,000. Don me dalilin da ya sa ba za a tashi international airport ba? Kowane sati sai an yi tafiya a Kano, kowane sati sai jirgi international ya zo Kano. 'Yan kasuwan mu kaɗai ba za su iya zama international ba. Saboda haka a daina cewa wai wani shugaba ne ko wani wane ne wai shi ne ya sa aka mai da airport ɗin Kano domestic ko wani abu makamancin wannan. A dawo da wayannan ƙwarorin da su da iyalansu. In ba su tafi hutu ba, iyalansu na zuwa hutu. In ba haka ba, ku je ku bi record ku ga lokacin da ƙwarorin suna nan da indiyoyin suna nan suka cika garin, harkoki ba sa tafiya. A mu dawo wannan ɓangare ne kaɗan saboda ban san cinye muku lokaci. Wannan ɓangare ne mai zaman kansa shi ma. Ka dawo ɓangaren ilimi shi kuma, ka je ka ga gadajen da yara suke kwanciya. Wani an ɗauki tsumma, wani an ɗauki waya, ana ɗaure yan boarding, ana ɗaura wayansu, ana ɗaura gadajensu. Za a je a ɗauki wanda aka yi renovation kawai a zuwa haska mutane a ce an yi gyara. Amma ka je other school, ku je ku yi zagaye ku gani a makarantun, ku ga gadajen da 'ya'yanku suke kwana na boarding, ku je ku ga ruwan da suke sha. Ku tafi wayansu makarantun, kar a nuna muku na baki baki, ku je ku ga abin da ke faruwa a makarantun. Ka je primary school, lokacin da muka yi karatu a primary ba ma wuce mutum 30, 45. Yanzu za ka je aji ka da mutum 200 a aji. Mun san da wannan. Amma da zarar ka tada magana, za ka yi magana, sai ka ji an zo an ce maka wai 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 kaza kaza, an maka wani sharri, an ma wani kage. Akwai wanda suka zama shugabannin ƙasa, mataimakan shugaban ƙasa, akwai hanyoyin garuruwansu a nan arewa da in ka shiga, wallahi tallahi, wani ramin Allah in ka taka birki mota ka hantsila take. In ka zo kawai sai dai ka taka ka wuce ga gub, kawai ka tsalle ka wuce, ka dawo ka sai ka ci gaba sai ka wuce. Dan kana taka birki zaka ji ka kifa saboda tsabar zurfin ramin. Sannan kuma shi irin wayannan mutanen ne fa za su ɗauki private jet su jira a garin su. Dan ba na manta akwai gwamnan da zai je irin wannan garin saboda ya san hanyar ba ta da kyau, daga jirgin sama ya kulikulin kubura ya faɗo, sanadiyar tafiyarsa kenan. Amma har yanzu wannan mutumin kuma su suke neman takara, su suke nema su zama wani abu a garin nan, kuma hanyar garin sun kasa gyara for over 40 years. Har yanzu kuma baka da wani hanyar da zaka shiga garin nan daga arewacin garin nan sai ta wannan hanyar zaka bi. Dan me yasa ba za a tsaya gyara irin wayannan hanyoyin ba? Saboda haka mu abin da muke kira nan shine guda ɗaya: shugabanni su ji tsoron Allah, a dawo a zauna akan turba madaidaiciya, a dawo a fuskanci gaskiya, a daina yaudara. Saboda haka ni dai wannan shine ɗan takaitaccen abin da zan ɗan ba da na gudunmawa kafin kuma zama na biyu.
Gaskiya ba fa za mu yi ba. Kowa ya san abin da yake faruwa. Dukkan wannan zama da muka yi, al'amura sun fito, gaskiya ta fito. Mun fahimci cewar in ba mu gyara ba, in ba mu gyara abin da za mu kyautata al'ummarmu ba, to al'amura ba za su gyaru ba. Dole ne, dole ne mu tuna da, dole ne mu tuna al'adunmu na da, dole ne mu tuna mutanenmu na da. Dukkanmu nan Kowa ya sani abin da yake faruwa, mu muka jawo shi, ba wani ba. Tunda mu muka jawo shi, mu za mu gyara shi, ba wani ba. In Allah ya yarda, da wannan haɗin kan da na samu, babu abin da zai hana mu gyara wannan ƙasa tamu, sai dai ranmu, iya ranmu za mu yi shi. Duk wanda baya yi, za mu yi waje da shi. Saboda haka ina muku godiya samun dama da kuka zo wannan taro, kuma ina fatan nan gaba taro na gaba zai fi haka yawa, kuma a nan za mu ji rahoton kwamitin da muka naɗa. Kwamitin nan shi zai kawo mana al'amuran da za mu kula da su don mu kawo gyara a cikin wannan ƙasa tamu. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. Malam, da mana addu'a.
Tarkon alƙali, tarkon alƙali, tarkon alƙali, tarkon alƙali, tarkon alƙali, tarkon alƙali.
Sweetheart, I've been trying to reach you for days now. How have you been? You're not picking my calls.
See, I have passed your level. Baka sani baba na senator ne? Ina son je Abuja. Me and you, we are not of the same level again. You should know that.
Because your father is now a senator, you don't want to give me the time anymore? Have you forgotten the years we've spent?
You are my past.
I am your past.
No.
You have to consider your steps. Agatha!
A'a. Honorable.
Kuma Lida.
Kai ne ka tsaya, ai da ka shiga ciki.
A'a, gidanki baya rabo da mutane. Kuma maganar da na zo mu yi ni da ke ta shafa, kuma ana ya kamata mu yi ta.
To.
Mutumin ne ya mun waya.
Allah sa dai lafiya, wanne?
Ah, wa kika sani? Kika tsere ma. Ba yabo ba fallasa. Yi mun waya in same ki dan Allah da annabin in roƙe ki me ya haƙuri mu ƙara tallafa masa ya koma hawa na biyu. In ya koma hawa na biyu, ko ma me muke so za a canja, za a gyara a yi yanda ake so. Na ce kaji.
Banda yaudara ba abin da suka sani da renin hankali. Ni ma fa haka kwanaki fa da mata suka matsa min a gidan nan. Ba dare ba rana, wannan ta ce za ta yi bikin ya, wannan ta ce yarta ta haihu, wannan ta ce ita kanta za ta yi biki. Na ce to ni dai yanzu ba ni da ta cewa. Shi kansa honorable yanzu ya ma daina ɗaga min waya. Na ce to ku tashi mu je gurin matarsa. Muka je, na ce kowace karanto abin da yake tafe da ke. Wallahi tana jin matsatsali matan nan kawai salati ta saka. Saboda ita ma bata san hakan ba. Ai matarsa ta kirki ce. Da a ce ya yi halin matarsa, ai da mun ji daɗi.
A ita ai yar dattawa ce, a yar dattawa ce. Yau ba duk zaɓen ma da aka yi ba saboda mahaifinta ma aka zabar ba. A tabɗi jan. Wani abin da zai baki mamaki, kin ga in ka aikata alkhairi, alkhairi da zai bi ka, in ka shirga makirci, makirci da zai bi ka.
Ƙwarai. Wallahi shi
To yanzu mutane kansu ya waye.
kan mage ya
Wallahi ranar zaɓe ba zan ce a zaɓa ba, ba zan dan ka mutane dama. Wanda duk kaga yayi maka ka dan kara masa kuri'a, wanda duk kaga bai maka ba ka shirga masa faɗuwa. Ai duk tsufan ɗan siyasa, duk girmansa, duk shekarunsa, kin fahimce ni, kawai in ya gaya miki Allah kawai zai gaya miki yadda, amma duk shauran ina ga duk aikin banza ne, san duniya ne a kansu kawai da san iyalansu da 'ya'yansu, kawai su taimaki kansu, ba ruwansu da jama'a.
wallahi shi ne kawai, shi ne kawai a gabansu.
Eh, kuma wani abu da baki sani ba, nan na ɗewa mutum guda uku, Alayi Garba ne, Malam Hamza, har da Malam Tukur, muka je gun honorable fa. Girma girma yaran suka je za su aurar da yara, in an ɗaga biki ba a san rana ba. Saboda haka ya ce to kuɗi ake so ko kayan ɗaki? In gaske ne ka ce a je a ɗauki kayan ɗaki, sai ce kuɗi zai bayar. Kin san yahudancin da ya yi kuma lida da ya rarraba musu miliyan ɗaya ɗaya, kin bance ni? Saboda haka ya hana mu tafiya. Kin bance ni? He ya karɓi, he ya ranta, he ya ranci nan, he da ya ranta dai, he da ya rance miliyan 3 ne wai aure, he ya kira wannan, he duk yaransa yake buwa yake ran danka wai rance, wai su ma taimako suka zo yi.
Kai.
Duk ya rarraba musu kuɗin, sannan ya Hausa mai ya ce ya hakin abin da ya ban takaici, ya haka yana ya kara waya ya haka kawai na rabin.
A'a. A'a.
Yaudara da renin hankali.
Wallahi Ta gaba, ta gaba, irin su za a hankaɗa su jahannama ta gaba.
Ai ta gaba.
Habba ajiya, inda wata harƙalla kuma zan miki waya.
Sai mun yi waya.
Duk yanda ta yi da ki ji wayata.
To insha Allah. A'a.
Tarkon
Kai, ni ma zuwa zan bar gidan nan kafin mata su fara cika min gida. Ba zan iya ba.
Tarkon alƙali, tarkon alƙali.
Ina jin ka, honorable.
Sha'ibu, na buga maka waya kuma na ga baka yi responding ba. Yaya?
Eh, ai ka buƙa ka min magana a waya, na baka amsa ka a waya. Ba sai ka zo ba, honorable. Ka ce kana buƙatar mutane a tare a haɗa kai a maida kai hawa na biyu ko?
Yawwa.
In ka hau na biyu kuma sai a zo a gyara kurakuran da kai.
Haka ne.
Sai na ce maka jama'a ma su ne za su yi alƙalanci da kansu. In ka yi daidai, ruwanka. In baka yi daidai ba, ruwanka.
Eh, ai ka san ita rayuwa, honorable, abin da yake faruwa so tari dama dan adam ajizi ne. Kakan iya batawa kuma daga baya ka gane kuskuren ka kuma ka gyara. Dan adam ne ni. Shi yasa na ce to kamar yadda aka babbata wa mutane ba su ji daɗi ba, musamman kamar ku kuma da kuke jagororin al'umma, ku shiga birni da saƙo ku tattara mana jama'a a samu a kai gaci har aka kai gaci. Na ce to tunda lokaci yayi da za mu kuma komawa karo na biyu wannan kujera, na ce to mu zo mu zauna da kai, kuma duk abin da kake da buƙata yanzu ba za a ban nan ba, zan iya maka shi.
Yaushe rabanka da wannan kalaman da kake ta yi yanzu? Mutanen garin nan gaba ɗaya ce suka suna suka sama kanin azarafi, domin da kaji an ce an yi mutuwa za ka wuce kan gaba kaf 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 ka zo a jana'ida da kai. Ba za ka taimaki waɗanda aka wannan rashin ba. Dan taimakon da ake, kuɗin sadaka, kuɗin abincin za a zama babu ruwanka, babu da ya shalle ka. Shin ƙarya nawa ka sa na yi? Na tattaro maka tsofaffi za su aurar da 'ya'yansu, ka zo ka ba su miliyan 1 1 duk kaman gaske. Kuma kafin mu bar gurin karance ka ce wai karance ka kawo yaranka suka ta karɓe kuɗaɗen. Duk fa na san irin makircin ka da sharrin ka da munafincin ka, duk na sani.
Da Allah Sha'ibu dakata, kar ka ɗauke ni ban san abin da nake ba mana Sha'ibu, ko dan kaga ina lallaba ka.
Kar ka lallaba.
Gudunmawar ka nake nema. An gaya ma ina neman gudunmawar wani, ina neman taimakon wani? Ba na neman agajin kowa sai Allah, ba na neman taimakon kowa sai Allah. Barin gaya ma, ni ban yi kama da wanda zan dogara da wani ko tunanin ka ya baka wai wani zai mun wani abu ba. Ko kujerar da na hau karo na farko zuwa yanzu, in a san samun ku ne ba cin duniya ba ce za ku so in kai gacin. Ai ganowa nai tun farko da zan hau kujerar diddiga kayar da ku, don Allah ya taimake ni na kai gacin, don ban muku ba wani abu ne. Kuma da kake yin wannan maganar, nan gidan ka zo ka ɗauki sabulu, nan gidan ka zo ka ɗauki omo, nan gidan ka zo ka ɗauki kwali na kuɗi, aka je aka rarraba al'umma. Idan su kuma al'ummar yanci suke nema, in sun san ciwon kansu, sun san zafin kansu, sun san me mutuncin kansu, a ko me za a baka za ka yi zaɓe? Tunda ai kafin mu wasu sun yi, in daidai aka yi musu sun sani, in rashin daidai aka yi musu sun sani. Amma yau in aka koma aka ba su kuɗi, zaɓe za su yi. Kuma kuɗi muka bayar aka zaɓe mu, kuma haka kazalika za mu ƙara fito da kuɗi kuma mu ƙara ba al'umma, kuma al'umma su zaɓe mu. Ko da gudunmuwarka ko ba gudunmuwarka, za mu kai gaci. I'm telling you.
Ta yaya za ka koma kan kujerarka? Ta yaya baka kyautata al'umma ba? Duk gashi nan kun ruɗe gari, suna kuna ta hauka da rashin hankali, kuna ta kamfen, alhalin ba ku kyautata al'umma ba, ba ku shiga zuciyar mutane ba. Kuna takama ku kuna da kuɗi, za ku koma. In kuɗin zai ma amfani, ga ka ga gurin zaɓen nan, ga ka ga jama'ar gari nan, za ka dinga ɗaga murya. Nan fa mutanen nan kowa aka ce ai karo karo a har hada maka mai ₦10, mai 20, mai 100, aka tattara aka saya ma fam. Muka fito da kai ɗinkin nan mu muka yi maka duk abubuwan maganganun da zaka faɗa, muka ce ga yanda zaka yi, ga yanda zaka yi, ga yanda zaka yi. Dan Allah ya maka liɗifi na iya magana, kuma shine kadai dan ya baka mulki, kuma ka azabtar da mutane, ka ƙona mutane. SA da ka ɗauka, ashe na je kana yi ka ne, ka ɗauko yaro ka ce mu baka shi, ka bashi SA, aka baka shi a matsayin SA, albashinsa gaba ɗaya ka ɗora man nauyi, ka ce je sai tabarin masallatai, ya je butoci, ya je kai kuɗi kaza, ya je kai naka me amfani?
Ka tarar labarin gaya ma wani abu Sha'ibu wanda baka san shi ba. Mu ne garin nan, mu aka haifa a cikin garin nan, kuma mu muka san garin nan. Wallahi Sha'ibu, in gaya ma ba ƙaramin aiki na ba ne akan kujeran nan. Wallahi duk wanda zai halaka ya halaka, duk wanda zai bata ya bata. Mu batar da mutum akan mu kai gaci ba komai ba ne a wajena.
Wai honorable, in tambaye ka, yanzu a wani matsayi kake? Ko kuɗin da duk ka samu a wannan kujerar a gidanku ka haƙo, ko aiki kai ka samu wannan kuɗin, ba sata kai ba, da biro ko kake ƙara ka kwashe kuɗin mutane. In ka taimaki mutane, ka agaza mutane, an ban mutane suna tabara ba sa cin abinci sau uku a rana. Wallahi ta gaba Allah zai jefa ku wuta ta gaba. Wallahi tallahi ina ga baru kake zaga ai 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 kuna da Allah naku ne ku ka.
Kai ta baya za a jefa
A'a, yo ai ni ina ƙoƙarin ban san ya za mu kaye ba, amma na san ba ni da haƙƙin mutane, ban kuma yi wa al'umma alƙawarin cewa zan taimake su ba. Kai ku ne ku ɗauki alƙawari ba dare ba rana. Yanzu duk ka fita da kayan ka burkice. Yaushe rabon ka ɗaga wa mutane waya? Yaushe rabon an kira ka zo? Baka zuwa jana'ida, baka zuwa ɗaurin aure, baka zuwa gaisuwa, duk inda ka sani baka zuwa. In ka fito da kuɗin ka za su karɓa su kashe kuma su ƙi zaɓar ka. Sannan da kake magana abinci, shinkafa da waye, duk wanda ya ciyarwa wannan kansa yawa. Ranar gobe kiyama kai za ka amfana a gurin Allah. Duk ba abin da kai sai ka girbe shi, alaji. Ana ji na ko? Saboda haka dishi da cewa za ka ɓatar da mutum, da cewa kai matsafi ne, da kai cewa kuɗi za su yi ma aiki, duk mu zuba. Al'umma ne za su yi wa kansu alƙalanci. Sun waye fa. Yanzu ba magana wani cewa wai kuɗin ka za a karɓi kuɗin naka kuma a kada kai. In an kada kai sai me? Alhaji, mu ne fa muka tura ka gurin da ka haɗu da mafiyas ɗin. Su ma mafiyas ɗin can ɗin, shugaban mafiyas ɗin shi ma za a kada shi, mambobin za a kada su, kai ma za a kada kai. Sai mu ga gidan uwar, sai ku je gindin itace ku je ku yi mafiyas.
Ba zan ba a hankali ba.
Kenan mu zuba.
Kuma ko ana so, kuma ko ba a so, Kuma ko sun shirya ko ba su shirya ba, kujera ce sai mun koma.
In a so ɗin. To shikenan, mu zuba.
Ba za mu ba da ilimin ba, kuma ba za mu kyautata wa al'ummar ba, kuma ba za mu ba da wutan nefar ba. Duk wani abu da ka sani na jin daɗin rayuwa wanda za a yi wa talaka iji daɗi, ba za mu mar ba. Kuma za mu ƙara fito da kuɗi, kuma mu ƙara ba talaka, kuma ya zaɓe mu. Kuma wallahi Sha'ibu, na rantse da kabarin uwata Aisha, idan ka tafi gidan rediyo ka ɓata ni, idan ba sai na ɓadda kai ba. A yi tuwashen.
Yo ai wannan maganganun da kai dai a jikin waya ta yake, na yi recording. Kai zan je a ji muryar ka, ba muryar ta za a ji ba. Muryar ka za a ji da rashin mutuncin da ka tsara da iskancin da kake, duk jama'a su ji su wa kansu alƙalanci. Ai ba zan magana ba, al'umma ne za su yi wa kansu alƙalanci su ga shugaba na gari ya cancanci a zaɓe ka ko bai cancanta ba. Ehe, ba za a dinga zaɓar ku ba kawai daga ku sai 'ya'yanku. Yanzu ma wani salo da kuka ɗauka, kun dinga ɗauko 'ya'yanku, ko wannan shine ɗan takara, wannan shine kaza, wannan shi, saboda ku kaɗai Allah ya halitta. Wannan kuskure ne mummuna. Siyasa da aka yi ta al'umma ce, ta talakawa. Kowa ya zo ya ba da gudunmuwarsa a zaɓi al'umma, kuma yadda talakawa suka zaɓe ku, ku tsaya ku hidimta musu. A ce an waye gari a garin nan a ci abinci sau uku ya gagara, sau ɗaya ma ya gagara, matasa babu aikin yi, al'umma an shiga hayaniya, kwaramniya, kowa ka gani yana cikin firgici.
Ke, kuma da ke, dan tsaya. Kinga, ke, shiga mu je.
Ga, ta yi fa.
Za ta kawo wuta fa. Kinga ke, shiga mu je. Shiga kangon nan.
Na shiga dan Allah.
Shiga dan
Dan Allah.
Shige mu je muka ce miki.
Kinga ke, waya.
Dan Allah. Gashi.
Kinga ke, Ba ta waya nake ba fa, ina ruwana da waya, barawo ne ni.
Waya ce.
Wai, baki ga shigar da kika yi ba?
Wace shiga?
Wannan shigar. Ta, wannan fa.
Gashi.
Kinga, shiga mu je kawai yarinya.
Shige mu je.
Ba ta waya nake ba fa.
Shige mu je muka ce.
Je mu ja kaya yarinya. Zo, tawo min da ita.
Shige mu je.
Baba Android ce a hannunta.
Shige mu je.
Yau Honorable kai ne a gidana?
To Hajiya, ya za a yi? Ai kin san ita rayuwa dama yadda take, kin san abubuwa. Na ce to yanzu ya kamata in zo in same ki mu samu kuma mu yi wa al'umma abin da ya kamata. Shi yasa na ce to bari in zo in same ki, ki min list ɗin mata wanda ya kamata a baiwa keken ɗinki da wanda ya kamata za mu ba gudunmawa, mu ba su fridge, kuma da duk wasu abubuwa da suke da buƙata. Guragu a yi mana list ɗinsu mu ba su keken hawa, makafi kuma mu sai musu sanduna, kuma mu ba su tabarau.
Na ce to insha Allahu zan zo in same ki a yi wannan maganar saboda mu samu duk wanda kuma aka ɓatawa Allah ya ba su haƙuri, mu samu dai mu ka mun an tsira. Ba komai ko?
To ai lokaci ya ƙure yana rabu.
Kamar ya lokaci ya ƙure, hajiya?
Lokaci ya ƙure. Ba wacce zan je yanzu in tunkara in ce ta fito ga magana. Abin da baka yi shi ba tun baya sai yanzu da buƙata ka ta taso lokaci yayi shine ka zo. To wallahi babu.
To shikenan. Ki ban akawun ɗinki.
Ni ba kuɗi ba ne a gabana, ni ba na buƙatar kuɗi. Ni 'yar aƙida ce, kuma da mutumin duk da zai zo ya taimaka wa jama'a. Tunda ni ba mayaudariya ba ce, ba kuma maƙaryaciya ba ce. Yawwa.
To, kina son mota?
Ba na buƙata motar me? Ko jirgin sama zaka ban ba na so.
Ba damuwa. To da Allah hajiya, ina son zami wata magana da ke idan babu damuwa. Tunda na san yanzu za ku ta shiga gidan rediyo ana ɗan maganganu na jan hankalin al'umma. To ni ko ba ku ja hankalin mutane su zaɓe ni ko a yi wani abu ba, to da Allah ni kuma ina jan hankalin ku kar a yi magana ta a gidan rediyo.
To ni na isan hana mutane su faɗi albarkacin bakinsu? Ko ni ɗin nan sai na faɗi albarkacin bakina.
To ina tabbatar miki ni kuma hajiya, idan ba duk wanda ya shiga gidan rediyo ya je ya magana ta, ni kuma sai na halakar da shi. Idan ba sai na halaka ki hajiya, ba na jin tsoro. Ina so in gaya miki wani abu wanda baki sani ba, kuma ba na neman ƙuri'ar ku, ba na neman ƙuri'ar kowa, ba na neman gudunmawar kowa, gudunmawar Allah nake nema. Ko mutum ya ban ƙuri'arsa, ko mutum kai ya bani ƙuri'arsa, ina nema a gurin Allah.
Kai dakata hana rabul, baka isa ka halaka ni ba, saboda ba kai ka busa min rai ba, Allah da ya busa min rai shi zai halaka ni, amma wallahi ba kai ba, ƙarya kake yi.
To tunda ku munafukai ne ku, munafukai ne ku. Dama ai ku ne diddigar ƙaya na nan unguwar. Saboda me? Ku kuka san gidaje, ku kuka san mutane, ku kuka san mata. Ko za ku je ku zagaya ku riƙa kushe ni, ku ce ban taimaki mutane ba. Ko ba shine tunaninki ba? A ce ban yi ba, na ƙi na taimaki mutanen, ba zan taimaki kowa ba. Kuma in dai ana cin mulki da kuɗi, sai na ci mulki da kuɗi. Kuma ba zan taimaki al'umma ba, kuma zan koma kan kujerata. Yan banza, yan wofi, sai na koma kan kujerata da izinin Allah, ko kuna so ko ba kwa so. Yan banza, yan wofi, har ma ne me aka yi ku? Ina neman agajin wani ne? Dama kujeran nan wanda ya ɗora ni Allah ne, kuma shi ne mai ikon kowa da komai. Aikin banza, har yau biki ci gaba ba. Ba dan
Ai kai ma ci gaba mai haƙari.
To Idan na zo zan hau kujerar.
Kai ma ci gaba. Kujerar ta banza ta halaka.
Eh.
Kujerar ta wuta. Me za a yi da wannan kujerar?
Ke ce akan kujerar wuta.
Mutumin da yake wannan guri bai taimaki al'umma ba, ya ci amana al'umma, wallahi wuta taimako.
To. To.
Wallahi wuta taimako.
To, na ce to sai ki mun wa'azi, tunda wa'azi kike.
Kai nisa ba ka jin kira.
Kuma ku je gidan rediyon ku aibata ni ki gani akan in koma kan kujerar nan, wallahi in kwanta mutum ba wani abu ba ne. Me na ɗauki wani abu? Na shirya son duniya yanzu, kuma akan kujerar nan komai zan iya yi. Duniya na sa a gaba. Yadda na ji zaƙin mulki, na ji zaƙin jiniya, na ji daɗin ofis, ku ce wai za ku taɗar da ni, wallahi sai na taɓar da ku kuma duk abin da za a zo a yi. Insha Allah yara, in Allah ya yarda yara, insha Allah yara, insha Allah yara, insha Allah. Na gode, na gode, na gode, na gode, na gode, na gode, insha Allah. Waɗannan masu ishe ni. Na gode, in Allah ya yarda. Na gode, na gode, na gode, na gode.
Tarkon alƙali.
Hajiya, lafiya na garan ki a ɓaci, me faru?
Ba dole ka gane raina a ɓace ba. Honorable ne ya zo gida. Ya ci min mutunci, ya hargitsa ni, ya tara min yara a ƙofar gida. Kaga cin mutuncin da ya min kala kala, ta inda ya shiga ba ta ne yake fita ba. Waya da ca zai halaka.
Amma dai ina fata kin yi rikodin ko?
Ina zan samu lokacin rikodin? Hankali na a tashe, na hargitse.
To kwantar da hankalinki, ni ma ya zo nan. Mun buga, mun buga kamar yadda kuka buga, amma ni na yi rikodin.
To masha.
Dan har yana magana cewa in ya ji maganar nan a rediyo sai ya ɓatar da mutum.
Haka ya faɗa.
To ni ma na yi Yanzu in ya san wata, ai bai san wata.
Ni ma haka ya gaya min. Kwarai Kin san abin da yayi?
kuwa. Hoton kalaman
Ko har da wani kin in ka kawo mata a ba su kekunan ɗinki da ke da firiji, a ba makafi sanduna, a ba guragu. Na ce duk da can baka yi ba, sai yanzu za ka yi da buƙata ta zo. Kaga lokacin zaɓe ya kusa. Ya tashi yake ta wani abu, ni sai na yi ko ba kowa a gari, sai ya fa zama kamar Ya fa zare, yara na bin sa suna sai ya iya ko ba kowa a Yara sun bi shi.
A ya haukace. Yaran sun bi shi? Ya samu matsala.
Ai ni so nake wannan rikodin din, in ya san wata bai san wata, mu kai shi gidan rediyo an ajiye shi gaba ɗaya.
Ai a ɗaga shi a nuna wa Allah na gashi da ƙafa.
Shine magana.
Wallahi Allah ya mun kada shi hajiya.
Shine magana. To shi ke.
Kwantar da hankalinki, kar ki damu.
In sanan ma.
Kar ki damu.
To shi Tun da kayi rikodin na gode.
Kar ki damu. Wallahi na yi rikodin.
Sai mun yi waya. Yawwa.
Allah ya taimake ki. Wato abin da ya sa na zo wajenki, wata matsala ce gagaruma ta taso min baka ta ban san da ita.
Matsala kuma?
Wallahi yaran honorable, jiya na dawo sai na tarar wai sun yi wa ‘'yata fyaɗe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu haka ma tana asibiti.
Subhanallahi.
Shi ne na zo wajenki. Taimaka ki mun jagora mu je wajen honorable domin mu yi masa wannan bayani. Don gaskiya ba zan haƙura ba.
Ni yanzu ba ni ba honorable. Saboda honorable ba mutumin arziki ba ne. Honorable bai san darajar ɗan adam ba, kuma bai san hakkin da yake kansa ba. Saboda haka ya yi hanyarsa daban, na yi hanya ta daban. Ban san ta inda zan gan shi in je in haɗa ka da shi ba wallahi. Ba ruwana da honorable. In kana da wata hanya da za ka je a ɗaukan ma fansa ko kuma ƙara ko duk dai abin da kaga za ka yi, ka yi. Kuma ya kamata in baka shawara. Ku da Allah ya baku ‘ya'ya mata ɗin nan. Kun ga dai yanzu wani zamani ne Allah ya kawo mu, zamani ne mai wahala. Mutanen ciki yanzu gurɓatattu ne, ba irin mutanen da. Zuciyoyinsu babu kyau. Ku daina barin ‘ya'ya suna fita sakakaka. Mu a lokacinmu, ka gane, yarinya in dai mace ce ba a aikenta idan magariba ta yi. Amma ne yanzu za ku bar 'ya'yan nan suna yawo su sa tsukakkun kaya, dole wani abu na facaka ya faru da su. Ka gani? Ya kamata a matsayinka kai na uba ka sa ido.
Allah ya taimake ki. Wallahi na fi ƙarfin gidana. Ci da sha da sutura da komai na fi ƙarfin gidana, kuma ‘ya'yana daga gida sai makaranta. Amma duk ƙoƙarin da za mu yi a kansu, sai iyayensu mata sun saci hankalinmu da mun fita nema, su diga aika su wajen da bai kamata ba, ko su ɗora musu talla, ko su ƙyale su suna sa matsatsin kayan nan ɗamammu da wanda manzon Allah ya hana. Ya zami da su?
To malam, yanzu kai da matar da 'yar duk ba a ƙarƙashin. In dai kana da iko da gidanka, ai dole ne ku duk abin da ka kafa doka abu wannan doka.
Wallahi na gaya miki, sai mun fita suke yin wannan abin, amma a gabana ni in ba an gaya min ba ma yanzu ban san yadda aka yi aka tura ta nan gurin.
To Allah ya sauke, Allah ya rufe asiri. Kare gaba.
Yanzu kina nufin ba ke ba shi kenan. To wallahi hajiya, ba honorable ba kowane ne, sai inda ƙarfi na ya ƙare, domin haƙƙina ne. Ba mai zuwa ya keta min wannan haddin ya ƙyale shi a kawai.
To Allah ya kare, Allah ya tsare.
Amin amin. Amin, na gode.
Na gode, Ka gaida gida.
Na gode. Amin amin. Na gode.
Alai Gambo, ina jin ka.
Abin da ya sa na yau takakkiya na zo gurinka, dalili ne wanda yake kusa in ce ka san shi. Kaga wannan tsari na tafiya da muke kanta a halin yanzu, kusan ku ne ƙashin bayan tafiyan nan. Amma ƙirƙiri kaga babu yadda ban yi da kai ba a wancan lokacin akan a yi haƙuri, gashi kun zo kuna nema ku tafiyar nan ta lalace. Kuma ni ina ganin tsakaninka da honorable bai ci a ce irin wannan ta faru ba. Saboda haka da Allah shi yasa na zo akan yaya za mu yi wa tufkar hanci. Kusan wannan shine makasudin zuwa na, kuma na san da Allah mu haƙuri mu manta da abubuwan da suka riga suka wuce, mu ɗora akan na gaba.
Dalili a nan gurin shine saboda tafiyan nan, kamar yadda ka sani, dole sai da ku za ta yiwu, saboda ku ne ƙashin bayanta, ku kuka shirya ta, ku kuka tsara ta, kuma ta zo ta yiwu. Duk da cewa na sani akwai 'yan ƙananan matsaloli da suka faru, shine yasa na taso domin a yi haƙuri don Allah ta wuce, a zo a ɗora domin mu ga cewa mun samu an yi nasara an ci zaɓe. Duk wasu alƙawarurruka kuma da aka riga aka yi, ina mai tabbatar ma da cewa baka da matsala.
Amma Alai Gambo, duk maganar da kake faɗa haka ne. Amma ka san shi ɗan siyasa, ka fahimce ni, duk abubuwan fa da za ka yi wa ɗan siyasa a nan duniya za ka yi masa, ba za ka yi masa a kiyama ba. Saboda haka amfaninta da ci gabanta yadda a duniya ne, to a samu a duniya. A gabanka ka sani kana zaune lokacin da muka ce da honorable ya tsaya ya fito ya tsaya takarar nan. Ka ba da gudunmuwa, na ba da gudunmuwa, wancan ya ba da gudunmuwa, mutane nawa muka kewaya suka ba da gudunmuwa har muka je muka so masa fom ya tsaya takarar farko. Da ƙarshe me ya faru? Bula kowa ƙasa ido a ido yi. Jama'a fa sai suka gaya mana magana an takarar karin azarafi, domin shi da an yi mutuwa shi ne kan gaba, amma ba zai taimaka kowa ba. Ai ba daidai ba ne alaikum. Ba za ka mora mana ba, ba za ka mora al'umma mu yi amfani. Ai sai ka mora mana mu da muke iyayen yan siyasa, kuma za mu mora magoya baya. Amma haka za a dinga na kaga yadda ya cika baki kuwa. Ya dinga cika baki, to in ya ji maganar sa sai ya baje mutum, sai ya batar da mutum, eh wallahi ya tara kuɗi.
Honorable.
Na jin ka.
Su batu na mutane, abin da ka fi ni sani ne, ka fi ni gogewa a siyasa. Ka rabu da mutum abin da mutane za su ce, domin kullum kiwon mutum suke, musamman aka ce shugaba ne. Ni abin da nake so da kai, duk kusancinka da jama'a bai kai kusancinka da honorable. A zo a gyara tafiyar nan, a samu a ci zaɓe. Idan aka ci zaɓe, na yi imani da Allah, kashi 70 na moriyar tafiyar nan da kai da yaran ka za ku ci. Saboda haka do Allah, ni abin da nake so da kai, tunda an yi alƙawarurrukan nan a rubuce, da ni da kai da shi mun zauna mun tsara duk yadda abubuwan nan za su gudana bayan an ci zaɓe. Insha Allah za ka yi murna, za ka yi farin ciki da tsare-tsaren nan da ake. Saboda haka da Allah mu tattara maganar nan mu ajiye a gefe, mu zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfi a samu a ci zaɓe.
Alai Gambo, ba fa canja zai ba. Mutumin nan, duk mutanenmu da ka sani, duk mutanenmu da ka sani, ya yi kutun kutun duk an cire su daga shugabanci. Ya je ya ɗauko wasu daban an sa shugabancin jam'iyya.
To.
Kana ji na? Ya kutun kutun ya je ya kawo tsofaffin wasu mutane cewa ni da nake shugaban kokos ni ma a turbiɗe ni, ya kawo nasa tsohon. In ba dan Allah ya sa mun zauna da mutane lafiya ba, kuma Allah ya sa cewa duk abin da muka samu na siyasa muna gabatar da shi ga al'umma, mu gaya musu gaskiya, wallahi tallahi da ba wannan zancen ake ba. Duk ya shirin fa ƙoƙarin yadda zai karya mu.
A honorable, Ka san bai kamata in dinga ma rantsuwa a ƙofar gidanka ba.
Ina jin ka. Haka ne.
Amma ina mai tabbatar ma da cewa duk wani tsare-tsare da ya kamata a yi wanda za a sa yaranka su motsa, tafiyarka ta motsa, duk ba wanda ba a yi ba. In jam'iyyar nan ta faɗi, honorable, to kai ga yamin.
Gaskiya ne.
Guri za ka canja?
Babu.
Ai dole mu yi haƙuri mu gyara tafiyar mu ta idan muka bari muka faɗi a zaɓe, wallahi da ni da kai duk sai mun koka.
Na ji maganar ka kuma na ji roƙon da kai. Amma abin da nake so da kai in sanar ma, yanzu ba zan iya ma alƙawarin cewa wannan maganar babu ita ba. Zan tara magoya baya. Yanda ka zo da wannan magana, ka fahimce ni, in sanar da su ga abin da Alhaji Gambo ya zo yake roƙon alfarma.
Kaga shi ne ma yake min waya, amma ba zan ɗaga wayarsa ba, bari mu gama magana da kai.
Saboda haka zan tara magoya baya in sanar da su buƙatar ka, ba wai buƙatar wannan rabon ba. Ka fahimce ni? To saboda haka idan sun aminta zan kira ka a gaban ka ai komi.
To,
Amma
Da Allah mu tattara maganar nan mu batta, mu watsar da zancen nan. Insha Allahu ne maka alƙawari zaka ga kyakkyawar result.
Alai Gambo, wallahi dan mage ne sai ya kushe ka.
Kash, Do Allah.
Billahi.
Do Allah, honorable, mu maganar nan.
Babban magana nan in Allah ya yawwa.
Ba damuwa. Za mu tattauna da magoya baya.
To Allah ya saka da Insha Allah.
Eh, na gode.
Kuma na san yanzu haka ma ni yake jira.
Na gode to. To ba kar ka kira shi, ina nan. Bari in fita ku waya.
Ai darin ma gurin sa zan je.
To.
Saboda muna da zama da zami da wasu wannan da suka zo.
To Allah ya bada sa'a. Allah ya bada sa'a.
Insha Allah ba wani damuwa.
Allah ya gaba, na gode.
Allah ya saka da alkhairi.
Na gode.
Allah ya saka da a gaida hajiya.
Sai mun magana. Za ka je insha Allah.
Eh, sun daga yanayi ba zan shigo ba.
Eh, gaskiya ne. Ba damuwa.
Insha Allah.
Ga masa. Ga masa iyaka. Ba za ku gaisa ba. Ka buɗe kunnen ka in gaya ma. Kai waye kai? Me ya kai? Me ka isa kai? Ka gaya masa wannan ba abin da ya isa. Kuma ba na buƙatar ƙuri'arka, ba na buƙatar taimakonka, ba na buƙatar agajinka. In dukkan mutanen garin nan yaranka ne za su dangwala min ƙuri'a, ba na son ƙuri'arka. Kuma in dai ana cin mulki za mu ci mulki, ko da kai ko ba kai, waye kai? Kuma bari gaya ma wani abu wanda baka san shi ba yau. Ka buɗe kunnen ka in gaya ma, wallahi duk mutumin da imin wasa da ƙuri'ata sai na wasa da ransa. In gaya ma, a shirye nake. Mu ne garin nan, mu muka san garin nan, mu ne yan garin nan, mu muka da manya, mu muka san manya, kuma karanmu ya kai tseko. Kai ɗin me? Waye kai?
Honorable, haƙuri zaki.
Ba ruwanka, ka rabu da shi. Me kai isa kai? Har da za ka rinka wata magana za ku taɗe ni, in baka taɗe ni ba ba ku ƙauna Allah. Taɓaɓɓu.
To in banda abinka Alai Gambo, me yasa zaka zo min da ɗan fashi da makami har ƙofar gidana? Daidai ne wannan? Ai ba maslaha bace. Mutumin na ya ɗauko bindiga ko yana magana cewa in ba zaɓar ba zai kawo mutum, ya daɗe bai kawo mutum ba, zaɓe ne ba za mu zaɓar ba. Ka san Allah, idan mun zaɓi mutumin nan shige uwata ta haifa, ba za mu zaɓar ba. Shi waye?
Haka ka ce?
Na ce, na ce.
Ni ka ga haka?
Na ce. Ka san dai ina da matasa, ina da mata, ina da tsofaffi, ina da kowa yan dangwale, kuma na rantse maka da Allah yanda muka zuba da kai Allah ya ka dawo.
Ai kuma baka da kuɗi.
Tallan itacen nan sai kai.
Da kuke wannan magana, duk wanda ya dogara da Allah ya tafi ya je sana'a zai ce bai ci sau uku ba. Kun je duk kun tattare kun haɗu a gindin mu 'yan siyasa, kuna jiran mu muku. Duk ba mutuwar zuciya ba ce. Me kake da shi?
Na rantse maka da Allah, na rantse matarka ta gidanka ba za ta zaɓe ka ba. Tunda tsatsan mu ce, mu muke ba da umarni, kuma tana son a taimaki al'umma, ita ma za ta zaɓe ka ba. Daga kai sai karan kanka sai halinka. Halinka ba shi da kyau, halinka ba abin ƙarfi ba, wanda yake ƙauna halinka, ba wanda yake son halinka, halinka halin banza ne. A siyasa ba ka da amfani, ba ka da rana, ba ka da kowa rana ba, wanda ka daina. Allah gwanda ka dawo ko tallan yalo ko kuma ka koma sharar kwata, ba ka da amfani, ba mu ga ranar ka ba, ba wata rana da kai mana. Shi isa dole wajibi ne wallahi mun kaka kar ka koma ma kasan kasan bakwai, ba ka da amfani a siyasa. Allah kamar ka ƙara zo min da wannan.
Wai kai ɗin ne me kai isa kai ne? Billahi ba abin da kai isa. Billahi ina ga ba abin da kai isa kai.
Allah ka ban magana.
Ka kale ni.
Sulhu ne fa kamu nan gurin. Me saka shi irin wannan da Allah?
To wata wazan sulhu?
Gaskiya wannan.
To wazan sulhu? Sulhu da wa? Sulhu da wa? Kalle ni ka gani.
A jam'iyya kuwa?
Washi a jam'iyya. Washi a jam'iyya.
Gaskiya mulki ya lalata.
Washi a jam'iyya.
Dan Allah mu
Dan dako ne fa. A siyasar ma dan dako ne.
Shiga mota mu tafi Allah.
Zan magani Wallahi kun taɓe.
Shiga mota mu tafi Allah.
Kun taɓe. Kun taɓe.
Wai fa na ruwan me yasa ke irin wannan da Allah ba.
Kamar yaya?
Dan Allah dan Annabi.
Kamar yaya? Me zan yi?
To kai zaka kada mu wallahi.
Na in waɗin.
Wallahi kai zaka.
Wallahi ko in na waɗi ba zan haƙura da talauci ba.
Gaskiya ba kyauta mana.
A neman jiniyar.
To sata zaka yi?
A neman jiniyar.
Wannan ba daidai bane wallahi.
Fadawa suna bi na. Ana sara mun, ana mun jiniya, ana girmama ni. Sai abin da nake so a ce an kada ni.
Da Allah hau mota mu.
Kuma na haƙura.
Yanzu faɗa za ka yi da ni?
In ci me?
Ni ne shugaban jam'iyya?
A'a.
Ana ƙoƙarin
Da kake magana in yi haƙuri. Ina ɗan siyasa. Ina kan mulki, ina jin daɗi a kada ni. Ana mun jiniya ba jiniya.
Kanka faru.
In ci me?
A kanka aka fara faɗuwa. Ba a faɗuwa sauran jama'a suka koma.
In na waɗin ci me?
Ga sana'o'i nan da yawa, kai dole sai kai.
Me zan kama? Dan iyayenka.
Ka zo akwai sana'a, mu muna ka gari.
Ban iya sana'a komai ba sai siyasa.
Muna ka garin kwaki, ka zo kai ma kama sana'a.
Duk abin da za a yi.
Kai ɗin banza, kai ɗin wofi, me kai isa kai mun? Bari gaya ma wani abu wanda baka san shi ba, ba abin da kuka isa ku yi mun.
Yanzu wannan abu.
Wallahi duk wanda ya niyyar ya kai ni ƙasa, ya kai ni ƙar, kafin ya kai ni ƙar sai na kwantar da shi. Bari gaya muku, mu ne garin nan, mu muka san garin nan, kuma mu ne 'yan garin nan, mu muka san manya, manya suka san mu.
Allah ka shiga.
Mu ne Abuja, daga nan har Gwarinpa, daga nan har Suleja.
Wannan mu kake zubawa da mutunci. Mu kake so ka kayar, na fuskanci ka gaba ki ɗaya ba so ke mutu zaɓen nan. Ka zo unguwa ka ɗaga bindiga kana ta ihu a Da Allah ka shiga motar.
Wane? Kai ka san siyasa ne? Ka san mulki? Ba sai yau ana maka jiniya, ana maka take na Najeriya zukudum, a ce yau ana ma taken Najeriya kai kaɗai ƙolin kwal, a ce yau an wayi gari ba mulki, ka ce zan haƙura.
Honorable, kai wa Allah ka shiga motar nan.
Ina ai ko an ina kana jina?
Bindiga ce fa a hannunka.
Kana jina?
Bindiga ce fa a hannunka.
To za su kai ni.
Ko harbe ne za ka yi?
Ƙasa za su kai ni. Kawai abin da na sani in zana ci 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 kawai in yagi rabona.
Dan Allah honorable ka shiga motar nan.
Buhu buhu nake shiga da shi gidana na kuɗi.
Allah duk annabi ka sako.
Abin da nake so shi ake dafa Ban ɗaki na AC, ɗaki na AC, kitchen AC.
irin wannan ne.
Saboda tsabar AC da nake sha, duk ran da ne atishawa sai kaga kwaɗo ya faɗo fal a hanci na. Kuma a ce yau ba Ba zan haƙura ba.
To shikenan, hau mu. Hau mu. Na ga dai alamu ranki a ɓace ki hajiya, amma magana ce nake tafi da ita mai mahimmanci kuma wacce za ta amfane ki ta amfane ta amfani sauran ma jama'a. To hajiya, magana ce dai akan honorable. Kin san mu ba za mu gajiya ba. Tunda tafiyar nan hajiya ku kuka kafa ta, ku kuka seta ta, kuma da ku ake yi. Amma ban ji daɗi ba yadda kika koma gefe kika ce ke ba kya cikin wannan tafiya.
Ka ga tsaya malam, me ya sunan ka ma?
Alhaji Gambo.
To da Allah da Annabi, kar ka sake dawo min da hannun agogo baya. Na rabu da honorable, na yadda mangwaro na huta da kauda. Na ma manta da fejin rayuwarsa a duniya. Kar ka sake dawo min da wata magana honorable. Ba na yin sa, ba na tafiyarsa, jama'a ta ma ba sa yi. Yawwa, kar ka ƙara kawo min magana.
Haba hajiya, ai matsayinki a cikin wannan tafiyar bai kamata a ce kin koma gefe kin ce ba za ki taɓa hajiya. Ai honorable naki da daɗi ba daɗi, ai hannunka ba zai riƙe ka datse ka jefar ba. A duba wannan lamarin.
Lokacin da hannunka zai dame ka da raɗaɗi ka sa adda ka datse ma sanda za ka yi ma ka sani? Ai baka sani ba. A honorable ba mutum ba ne ba. Shi a mutanen ma mutum mutumi ne shi. Siyasa kuma bai san mecece siyasa ba. Kawai zuwa ya tsinci siyasa. Mu da muka yi siyasa sama da shekara 40 baya, na zauna na yi siyasa da shugaban ƙasa, na yi siyasa da gwamnoni, na yi siyasa da sanatoci da 'yan majalisu. Shi ƙaramin alhaki zai zo ya ce zai wulaƙanta ni har ƙofar gidan ne ya zo ya min cin mutunci da tijara. Tun da nake a siyasa wa ya taɓa min irin wannan?
Hajiya, albishirinki. Wannan tafiyar fa ke za a yi komai don ke ce komai. Yanzu maganar da nake miki, honorable ba dan ba lokaci ba da na nuna miki kekunan ɗinki, injinan markaɗe da honorable ya kawo, kuma ga baki ɗaya ta ofis ɗinki za su yanda kike so haka za ki da su. Kin ga ashe tafiyar nan take ce.
A'a, na yafe. Ai ba ni kaɗai ba ce woman leader, akwai su a duniya da yawa a cikin garin nan. A je a samu wata a danƙa mata. Amma da ni da jama'ata na gaya ma mun haƙura, mun shiga rediyo ma mun yamaɗa mun ce ba mu ba tafiyar nan. Saboda haka kar ka sake ka ƙara min wannan magana.
Hajiya, ki duba lamarin nan. Abin da ya sa kika ga na zo na same ki har gida saboda muhimmancin ki a cikin tafiyar nan. Kuma honorable da kansa ya san zan zo wajen ki. Kuma ya san zan zo ne akan yadda za a ki zo a haɗa ƙarfi da ƙarfi hajiya. Tafiyar nan a yi a samu a ci zaɓe.
Malam, dan Allah dan Annabi ka tattara. Ina bin ka sau da kafa kana nema ka kai ni makura ko in baka bar ƙofar gidan nan ba zan tara yara amma ihun ɓarawo ko ihun kwarto na gaya maka. Ka bar gidan nan. Ka bar gidan nan. Ina kuke ne? Bari.
Hajiya.
Ina kuke ne jama'a? Ku zo yau ga kwarto a cikin har cikin gidana. Fita daga nan. Fita, fita nace. Tafi. Tafi kawai ta hanyar ka ga hanyar.
Tarkon alkali,
Malam, ina gajiya?
Lafiya lau.
Gidan lafiya?
Lafiya lau.
Ya yara?
Alhamdulillah.
Duk gidan kalau?
Lafiya lau.
To lafiya dai na kanka da sa.
To lafiya amma ba lau ba.
To.
Yawwa. Wato wata matsala ce ta taso baga ta ban san da ita ba ta zo min.
Subhanallah.
Wato abin da yake tafa da ni, 'yan jagaliyar siyasa ku yaran ku su ne suka je suka zare wa 'yata wuƙa, suka kama ta, suka shiga da ita kango, suka yi mata fyaɗe.
Subhanallah.
To shi yasa na taso na zo wajenka, domin kai ne ƙashin bayan wannan mutumin.
A ɗan dakata Malam. Yaya aka ka san yaranmu ne suka yi wa 'yarka wannan abin da kake faɗa? Kuma har kana faɗa cewa a kai ka gurin honorable kai tsaye ba tare da ka tabbatar ma cewa yaran, kuma kana ta 'yan jagala 'yan jagala. Wallahi duk rikita na kake. Mu dai na san muna da yara amma ba 'yan jagaliya ba. Me ya kawo cewar lalle yaran mu suka yi 'yarka wannan abu?
Ni ko nake da tabbaci, domin yarinyar nan ma a yanzu haka ina gaya maka tana asibiti a kwance. Tana asibiti a kwance. Shi yasa na taso na zo wajenka. Lallai yaran nan da suka yi wannan abun abun ciko su. Mu je wajen honorable kafa ta kafarka, domin lallai lallai sai an ɗauki mataki akan wannan abu.
Malam, ɗan saurara do Allah. Na farko dai kai baka da garantin cewa lallai yaran mu ne suka yi wannan abu. Haka ne ko ba haka ba?
Ina da shaida.
Ɗan saurara Malam. Kaga yanzu lokaci ne na siyasa. Kada fa ya amfani da kai a zo a yi mana yarfe dan ganin mun faɗi a zaɓe.
Ni da kaina haɗa baki da ni a cuce ku. Ai duk wanda zai cuce ku ko ba kwanan sai inda ƙarfi na ya ƙare. Wannan ba magana siyasa ba ce, magana cin mutunci ce da aka yi wa 'yata. Kuma ba zan ja baki in shiru ba.
To shikenan, muƙaddara ma hakan ne. Amma Malam, ai ba ka ke wannan magana ta zaka je ka kai ƙara kaza kaza ba. Ba sai ka bar mana magana a hannun mu. Ai ba za mu bari a zalunce ka ba.
Maganar nan ba maganar siyasa ba ce, ba zan bar maganar nan ta sha ruwa ba. Na gaya maka in baka ɗau mataki ba daga yau zuwa gobe jibi za ku ga sammaci. Kuma na gaya maka, ka ganni nan ni ba kowa ba ne, amma ina da kowa. Zan sa a dakatar da zaɓen ku gaba ɗaya. Wallahi zan kawo muku tasgaro. Zan kawo muku, wallahi zan kawo muku matsala a cikin harkar ku ta zaɓen nan. In ba bi haƙƙin ƴata ba, an binciko mutane an gurfanar da su gaban shari'a, to wallahi zan kawo muku matsala.
To kai haƙuri Malam, kai haƙuri, kuma insha Allah za mu yi duk mai yiwuwa wajen ganin mun ƙwato maka haƙƙinka. Za mu bincika in yaran namu ne ma kamar yadda ka faɗa. Duk abin da ya kamata a yi za a yi. Kai dai abin da nake so da kai, ka je ka ɗan bani lokaci sai mu bincika mu. Kai ka yar mu ce Malam, ai ana tare an zama ɗaya. Ba komai insha Allah. Ka ji ko?
Gaskiya kai ne na ƙarshe.
Ba komai. Kar ka In Allah da ma matsala ta zo ƙarshe insha Allah malam.
Ba zan sake kaiwa wani ƙara ba wallahi. To ina sa idanu.
To Allah ya rufa asiri. Ba komai. Ka ji mutumin nan. Kawai daga an wa yarka abu shikenan, mu shikenan, mu ne juji, kowa sai ya kurarsa kawai sai zai watsa mana. Kila ma can a unguwa ta je ta ba komai.
Barka da yamma Alhaji.
Malam Musa.
Ya al'amura kuma?
Lafiya.
Alhamdulillah.
Yaran?
A alhamdulillah.
Ai ko ka yi?
A ba aiko ne yi ba. Wallahi abubuwan takaici ne, yau kwana 5 kenan nake ta ganin su. Abun baya mun daɗi. Sai kaga ana ɗaye fassa, ana cire ta daga jikin fol ko jikin garu ko jikin gini ko ina ba a barinta.
Subhana, wai tamu ko ta yan adawa? Ban fahimce ka ba fa.
Takuran kai daɗe taku. To kaga an ce a bari ya wuce shi ke kawo rabon wani. To kada a zo rabon ɗaya fassan nan da ake ta yi, wasu kuma yan ada har su samu kafar da su kuma za su zo su ci. Shi yasa na ce to bari na zo na gaya maka. Yawwa, mutum ba ya kinta mutane wai an ce da ɓarawo ya gudu. Walla a gabana Garba mai gurasa ya saka ta a ciki ya makamashi da ita. A gabana Magaji Shehi mai shayi, ranka ya daɗe yake.
Shikenan, shikenan. Ba komai, lalle wannan gwara da Allah ya sa ka zo, kai kyan kai da ka zo ka gaya mu. Kuma dole zan neme shi mu zauna akan wannan matsalar.
Amma dan Allah ranka ya daɗe, kakka ce ni na zo na gaya maka, saboda ka gani zai ga aibuna, duk da ni kuma gyara na kawo, gyara na kawo. A ai Alhaji ba ma komai ai, tunda an saba ba ma sai an yi ba wallahi, ai an saba Alhaji.
Na ji daɗi da ka sanar da ni.
To alhamdulillah, to alhamdulillah, to shi to Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara arziki. Wallahi ni ba ma dan kuɗin dama dai saboda kada a rasa wasu ne. To madalla, to madalla, to a huta lafiya, huta lafiya.
Ina sauraron ka iyaka.
Honorable, gaskiya akwai matsala.
Matsala wace iri?
Kana da matsala ne ta wuce ta zaɓe? Matsala dai akan zaɓe.
Kuɗin da na baka ne suka ƙare ko me?
Ba za ka fahimce ni ba. Halin da ake ciki fa abin fa ba daɗi.
To.
Ka san ni tsakana da kai babu wani.
Akwai aminci.
Tunda har akwai aminci, gaskiya nake faɗa maka. Wallahi tallahi maganar da nake ma mutanen da ka san muna tare da su duk sun dare su. Munafurci duk ƙarya ce. Saboda haka nace bari mu zo mu same ka mu tattauna mu gani ya kamata mu. Amma gaskiyar magana labarin ba.
To ai in muna da mutane, muna da jama'a, kuma mutane suna son mu. Ko me ya rage mana? Ai abin da muke jira ranar zaɓe a kaɗa ƙuri'a kawai 12 rana mun kai gaci. Akwai sama da haka? Kar ka ji wani abu ya baka tsoro ko ya firgita ka. Tsakaninmu da kai akwai aminci. Kuma na san duk maganar da ka gayan ba za ka gayan ƙarya ba, ba za ka gayan san rai ba. Ai ba tun yau muke tare da kai ba. Duk a mutanen da ka ga muna a mu'amala da su akwai wanda muka yi ƙarko irinka, akwai wanda muka daɗe irinka da shi. Mutum nawa na ɓata a kanka? Ai Alayi Gambo, in ka gaba mu kai gaci a kujeran nan ba, sai dai in ba mutane a doron ƙasar nan ko a ce ba ma motsi, amma za mu kai gaci duk yadda za a yi insha Allah. Mu fa muke da madafan. Kalla nuna, kalla nuna, ka rage shi. Mu muke fa da madafan iko. A yanzu kujera ce fa nake kanta, muna da madafan iko. Kalla nuna a madafan iko, me zai baka tsoro? Kuma muna da kuɗi.
Honorable, na lura wannan bayanan da nake ma ba su ratsa ka ba. Ka san kai fa baka shiga cikin al'umma. Mu muke shiga cikin al'umma kuma ka san me ke faruwa. Babu irin faɗi tashin da ban ba, duk wanda ka san yana tare da kai akan jigajigan nan na gaskiya, babu wanda ban je gidansa ba, babu wanda ban tattauna da shi. Gaba ɗaya mutanen nan ba sa tare da kai. Maganar da nake maka yanzu, abin da ya ƙona min rai. Postan mu, ko in ce postan ka da aka mammanna, ka ga dai irin yaran da muka baza aka je aka mammana fastoci. Amma yanzu maganar da ke ma duk an bi an ɓaɓɓare mana fastoci.
Kwarin Sallau ma sun ɗayan fasta.
Sun ɓare.
Duk abin da ne musu, masallaci fa ne musu. Wallahi to sai na karɓe kayana. Wallahi ka ƙyale ni Alayi Gambo, a ce Kwarin Sallau in musu masallaci, Kwarin Sallau a ce siyasa ta zo ba za su taimaka min ba. Islamiyya nawa na gyara musu, rumfa nawa ne musu, har arzai.
Honorable.
Na tambaye ka, arzai fa?
Duk sun ɓare.
Adakawa?
Sun ɓare.
Marmarar Sallau?
Na wannan shashashan duk suka manna na.
Yan gadi?
Kai. Duk ba.
Wai kai kana nufin Hamma Dabo an ɗaya fasta ta?
Gaba ɗaya an ɓare.
Adakawa?
Sun ɓare, babu.
Gwammaja?
Babu, sun ɓare.
Garejin Ɗan Buzu?
Sun ɓare, babu.
Tudun Wadar Ɗan Kaji?
Sun kawar da ita.
Kwana gidan malam?
Duk sun ɓare.
Ni na san me zan, ka ƙyale ni kawai. Kaga ina zuwa kawai, ƙyale ni. Za mu yi magana da kai.
To honorable.
Ka zo gida ka same ni.
Allah ya rufa asiri.
Ka zo gida ka same ni da daddare.
Ka dai nazari.
Za kuma ka ga matakin da
To shikenan.
Wallahi kai dai baka kyauta ba. Wallahi duk inda ake dawo nan gurin da nan, duk inda ake neman mara mutunci, maciyin amana kai ne. Ni zaka ci amana? Ni zaka wulaƙanta? Ka bari a cikin garin nan a ci mutunci na, a ci zarafi na a cikin garin nan. Kai yanzu idan kuka yi haka kun mun adalci? Idan aka ce a gaban ku, ganin idan ku a garin nan aka yi mun haka, dan girman Allah an mun adalci?
Me ya faru ne wannan rabin?
Da farko kai kake zuwa gidana, kai ne shaida, a ce mun kuɗin madara, a ce mun kuɗin koko, duk wani abu da ake yi sauke hakki, ba na sauke muku hakki.
Kai ka san yayanka ake a garin nan, Excellence.
Yayin na banza ana zuba fasta ta kwata.
Ko ina da ko ina fastocin ka.
Lalacewa hatta kai kamar ni ana sa fasta ta kwata, ba wulakanci. A gun ɗan siyasa ba cin mutunci irin ɗan siyasa. Wallahi har gara ka yage fastarsa da ka sa ɗan siyasa kwata.
To Excellency, inda kuta ake sa fasta ka, ai saukale. Ai ba abin da ya kamata a garin nan, abu dare abu rana kawai ai saukale. Shine kawai abin da ya cancanta.
Kai ka gaya mun kuna saukalan nan.
Kuma to in dai ku haka ne, wallahi yadda ka ga ka ce za a so ta jam, ni ban gan shi ba. Gashi nan me da me da me bana bayarwa.
Wallahi duk kuɗin da kake zuwa nake karɓa wajen ka ina bashi kuɗin madara, har kuɗin mai ma ya ce min in karɓo man ranar nan da na karɓa na bashi. Duk suna wajen sa na bashi, kuma ya ce ai.
Kuke min wannan maganar ana sa fasta ta kwata har na yi lalacewa. Dan Allah ka duba fa. A dubi fa wannan lamarin.
Ba kyauta ba
Eh? To wallahi in na zube sai na zubar da kowa ni ma. In dai na zube, in dai na zube ko to wallahi kuma sai kun waɗi.
Ina gaya maka, Excellency, za a bi dare, za a bi rana, za ka yi nasara da izinin Allah. Duk abin da ya kamata mu zami, ka san abin da za a yi, tsarin nan na abu dare za a yi cokali, kuma za a bi dare, za a bi rana, sai mun tabbatar da kujerar nan ta taka wani raba.